Sai mu je darasi na ƙarshe a wannan zango na alamomi na i'rabi da kuma tsatsefe su da muka ɗauko. Wannan shine zango na ƙarshe, shine alamar jazm. Jazm kenan ɗauri. Alama ta jazma ko kuma jazm ko kuma sukun ko kuma ɗauri alama biyu ce. Wacce da wacce kenan? Akwai as-sukun, akwai kuma hadaf, gogewa. Mu je mu fara darasin. Abu na farko cikin misalai biyu abin da ya shahi as-sukun, kamar ka ce lam yatakasal talibul ilmi. Kenan lam yatakasal talibul ilmi, ma'ana ɗalibin ilimi baya kasala ko kuma baya ragwanci. Ɗalibin ilimi ba a san shi da ragwanci ba, shine lam yatakasal ko kuma bai yi ba kasala. Ɗalibin ilimi bai yi ba kasala. Lam harafi ne na jazm kama yanda yake aiki anan, ya ce yatakasal, kenan yajzum fil mudari, kenan yatakasal talibul ilmi, kenan harafi ne na jazm da kuma iqlab da kuma nafi. Kenan lam yatakasal ba ma'ana bai yi ragwanci ba, bai yi kasala ba. Talibul ilimi kenan shi ɗalibin ilimi, mai neman ilimi. Abin da zamu nuna a nan shine alamar ɗauri. Dama mun ce guri biyu ne kenan. Ya takasal kenan fi'ili mudari in harafi na jazma ya rigaye shi, kenan yana zama ɗaurarre. Ita ce alama ta ɗauri, saboda suna baya yin sukun ɗauri, fi'il kaɗai ke yin ɗauri, ma'ana sukun. Shi kuma fi'il baya yin jarra, suna shi kaɗai baya yin jarra wasali ƙasa, suna shi kaɗai yake yin jarra. Wannan shine sirrin. To ya takasal fi'il mudari ne majzum bilam, kenan mun samu alamar sukuni guda. Kenan talibul ilmi ba talibal ilmi ba. In ya zama talibal ilmi, bayanin sai ya kasance labari ake bada akan talibal ilmi. Sai mu je alama ta gaba, ita ce harf, gogewa, ma'ana gogewan harafi. Kamar wasu mutum biyu ne ana so su ce wani abu ko kuma wani ya ce wani abu, ya ce maka shi sun yi magana, ka ce lam yatakallama ba'd, lam yatakallama, ba su yi magana ba har yanzu, su ce komai ba. To anan ya takallama ne sai ya zama ya takallama. Saboda mi? Saboda harafi na jazma kamar yadda ya gabata ya sake zauwa. To alamar sukuni a nan lam yatakasal, goge wannan harafi ya gabata, kenan alamar sukuni a ƙarshen lam takasal fi'il mudari majzumun bil alamati jazmihi, ga nan sukuni a ƙarshe. Sai abu na gaba guda biyu wanda dukansu hazaf ne. Alama ta uku ta ƙarshe ita ce hazaf aidan, kamar ka ce lam yaɗu, lam yaɗu ila shar, kenan bai yi kira zuwa sharri ba ko wani abu mai muni. Kenan lam ya zo shi, yaɗu kuma fi'il mudari'un ne majzumun bilam, amma in ka duba ƙarshen ainun wannan za ka ga ya ɗau damma, yaɗu. To ina alamar sukuni anan take? Hazafi na harafi na illa. Harafin illa shine wawun anan. Kenan yaɗu ne, yaɗu sai aka yi hazaf ya zama lam yaɗu, lam yaɗu ila shar. Kenan lam yaɗu ila shar, lam yaɗu fi'il mudari'un majzumun bi lam wa alamatu jazmihi hazf harfil illa. Wannan shine cikamakin na uku a dalilai uku inda sukuni yake bayyana. Saboda haka sai mu haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.